Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanun labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yaba wa hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya NDLEA bisa gagarumar nasarar da hukumar ta samu. Mutane 300 ne suka mutu a sakamakon ambaliyar ruwan sama a sassa daban-daban na Najeriya. Ƙungiyar ɗalibai a Najeriya NANS ta zargi gwamnatin tarayya da ƙungiyar malaman jami'a ASUU wajen kawo cikas a karatunsu. Cutar amai da gudawa ta ɓarke a sansanin mayaƙan Boko Haram da suka tuba a Arewa maso gabashin Najeriya. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. A yau Talata 23 ga watan Safar shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan Satumba shekara ta 2022 miladiya. Fara kanun labaran ku saurara. Yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran da fatan mun wani lafiya. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yaba wa shugaban hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya Buba Marwa. Yabawar na zuwa ne bayan da hukumar ta fitar da sanarwar ranar Litinin ta kama hodar Iblis kusan kilogiram 2,000 a wani samame da hukumar ta yi a kwanan nan. Kamen da hukumar ta yi shine mafi girma da kuma kwato hodar Iblis mai yawa tare da wata ƙwaya haramtacciya mai kimar kuɗi naira biliyan 190. Wata sanarwa da mai magana da yawun shugaba Buhari Femi Adesina ya sanya wa hannu. Sanarwar ta ce shugaba Buhari ya yaba da namijin ƙoƙarin shugaban hukumar NDLEA. Shugaba Buhari na birnin New York inda yake halartar babban taron zauren Majalisar Ɗinkin Duniya. Shugaba Buhari ya yaba wa hukumar wajen ƙwazon da take yi na kakkaɓe ayyukan sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya. Hukumar bayar da agajin gaggawa a Najeriya NEMA ta tabbatar da mutuwar mutane 300 a sanadiyar ambaliyar ruwan sama a bana. Hukumar ta ce mutane 300 da suka rasa rayukansu sun mutu ne cikin watanni uku na damunar bana. Ƙididdigar da hukumar ta fitar daga watan Yuli zuwa watan Satumba ta gano cewa an samu rashin mutanen a sanadiyar ambaliyar ruwan sama a sassa daban-daban na Najeriya. Haka kuma hukumar ta nuna damuwa akan wato yiwuwar sake fuskantar wata ambaliyar ruwan a nan gaba. Ambaliyar da ake wato da ke faruwa a sanadiyar buɗe madatsun ruwa waɗanda suka cika a Najeriya da kuma Kamaru. Wato sanarwar da hukumar ta fitar ta nuna cewar an fuskanci ambaliyar da aka daɗe ba a fuskanta ba a tarihin Najeriya. Manoma a jihar Taraba sun nuna damuwarsu akan yadda ambaliyar ruwa ta shafe gonakinsu. Fiye da kashi 90 na amfanin gonaki da suke a yankin iyakar jihar da yankin Adamawa sun lalace a sanadiyar ambaliyar ruwan sama a bana. Ƙananan hukumomin da suka shafa akwai Gasol, Lau, Ibi, Ardo Kola da ƙaramar hukumar Karim Lamido. Wani manomi mai suna Adamu Sa'idu ya shaida wa jaridar Daily Trust cewar fiye da kashi 80 na amfanin gonarsa ya lalace a sanadin ambaliyar ruwan sama. Wasu daga cikin manoman sun nuna damuwar gansu wato ganin yadda suka karɓi bashi domin yin noma a bana, amma ambaliyar ta lalata amfanin gonar. Shugaban manoman shinkafa a jihar Taraba, Tanko Andani, ya ce ƙungiyar ta fara tantance mutanen da suka yi asara a sanadiyar ambaliyar ruwan sama. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayin ko ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @yanmatashiya. Ko karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako, don haka ku dakace mu.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato naira 2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan naira 2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
To madalla, barkanmu da dawowa. Shugaban ƙungiyar ɗalibai a Najeriya Usman Umar ya zargi gwamnatin tarayya da ƙungiyar malaman jami'a ASUU da kawo musu cikas a dangane da karatunsu. Shugaban ya bayyana haka ne yau a birnin Legas yayin da ɗalibai ke ci gaba da zanga-zangar nuna damuwa akan yajin aikin da aka shafe fiye da watanni 7 ana yi. Ya ce sun kasa gane abin da gwamnati da ƙungiyar ASUU suke tattaunawa wanda aka gaza cimma matsaya akai har yanzu. Shugaban ya ce sun buƙaci su shiga tsakani domin samar da sasanci a tsakanin gwamnati da ƙungiyar malaman jami'a, amma kowanne ya ƙi. Ƙungiyar ɗaliban sun toshe hanyar zuwa tashar jirgin sama na birnin Legas, wanda hakan ya haifar da cunkoso a yankin. A jiya Litinin Majalisar Wakilai ta bayyana cewar za ta gana da ƙungiyar ASUU da ministan ilimi a Najeriya a yau Talata domin kawo ƙarshen zaman ɗalibai a gida a sanadin yajin aikin da ASUU ke yi. Har kawo yanzu da muke kawo muku wannan labarin ba mu samu cikakken bayani a dangane da matsayar da aka cimma a majalisar ba. Cibiyar bincike da kimiyya akan kirgi na shirin samar da doka da za ta haramta cin ganda a Najeriya. Shugaban cibiyar Farfesa Muhammad Yakubu shine ya ce wajibi ne a samar da hanyar da za a farfado da kamfanin sarrafa fata a Najeriya. Sai dai babbar hanyar da za ta taimaka wajen farfado da kamfanonin tare da bunƙasa tattalin arziki zai yiwu ne ta hanyar dakatar da cin fatar dabbobi da aka fi sani da ganda a ƙasar. Ya ce cibiyar haɗin gwiwa da kamfanonin sarrafa fata za su gabatar da ƙuduri a zauren Majalisar Dokokin Najeriya domin samar da dokar da za ta haramta cin fatar dabbobi a Najeriya. Ya ƙara da cewa a baya an gabatar da ƙudurin a zauren Majalisar Dokokin Najeriya, sai dai bai san yadda aka tsaya ba wajen amincewa ko akasin haka. Sannan muddin aka farfado da kamfanonin sarrafa fata a Najeriya, to la shakka za a nemi ganda da za a ci a rasa, musamman idan aka yi dokar haramta cin fata wajen sarrafa ta zuwa ganda a ƙasar. Rahotanni daga Arewa maso gabashin Najeriya na nuni da cewar cutar amai da gudawa ta barke a sansanin tsofaffin mayaƙan Boko Haram. Cutar ta bulla a Shokari wajen da aka ajiye tubabbin mayaƙan Boko Haram da suka miƙa wuya. Akalla mutane 12 ne suka mutu a sanadiyar cutar yayin da wasu dama suka jikkata. Sai dai mahukunta sun ce mutane kaɗailan ne suka kamu da cutar a sansanin tubabbin mayaƙan Boko Haram wanda suka miƙa wuya. An killace tsofaffin mayaƙan Boko Haram da su da matansu da 'ya'yansu a sansanin Shokari na jihar Borno yayin da suke ƙarƙashin kulawar hukuma. Mutane sama da 10,000 ne suka ajiye makamansu tare da miƙa wuya ga jami'an tsaro a Arewa maso gabashin Najeriya. Duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. Amma dukkanin abokanan aiki, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada mu da ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.